Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ya gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓensa a jihar Katsina tare da amsar waɗanda suka sauya sheƙa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar ta PDP sama da mutane 90,000.
Katsina State! Jama'a, assalamu alaikum, ina muku barka da warhaka.
A ranar Talata 20 ga watan 12 na shekarar 2022, jirgin yaƙin neman zaɓen na Alhaji Atiku Abubakar ya sauka a jihar Katsina domin neman goyon bayan al'ummar jihar Katsina akan su goya ma jam'iyyar PDP a dukkan matakai na dukkanin kujeru da jam'iyyar take nema. Yayin da yake jawabinsa, Alhaji Atiku Abubakar ya gabatar da ƙudurorin shi guda biyar, inda ya sha alwashin samar da tsaro, buɗe iyakokin ƙasar Najeriya, samar da lafiya mai inganci, ayyukan yi da farfaɗo da tattalin arziki.
Don haka Najeriya sai Katsina. Mun yi alkawari, dama na cikin abubuwa guda biyar da na yi alkawari in Allah ya bani kun bani. Harkokin tsaro, zaman lafiya, namba ɗaya, sai mun dawo da shi in Allah ya yarda. Na biyu, tattalin arzikin ƙasa, mun ɗauki alkawari sai mun dawo muku da shi. Mun ɗauki alkawari za mu buɗe duk bodar Najeriya. Kuma za mu tabbatar ba wani ɗan kasuwa da za a tsare shi kan hanya a ce don yana ɗaukan buhun shinkafa ɗaya a harbe shi, ba zai yiwu ba. Kuma za mu tabbatar da 'ya'yanmu sun koma makaranta jami'o'in da aka yi domin su yi karatu. Mun ɗauki wannan alkawarin insha Allah. Don haka jama'an Katsina, al'umman Katsina, ga naku Bakatsine. Kun yadda? Kun yadda? To muna gode muku ƙwarai da gaske da wannan goyon bayan da aka nuna mana. Kuma muna fata idan lokacin zaɓe ya zo, za a zaɓi PDP daga sama daga ƙasa To Allah ya ba mu nasara, mun gode ƙwarai da gaske.
har ƙasa, har sama.
Da ƙarshe ya yi godiya tare da gode ma ɗimbin al'ummar da suka taru domin nuna ƙaunarsu ga jam'iyyar ta PDP, ya kuma yi addu'a tare da fatan Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Yake gabatar da jawabinsa tare da amsar wasu da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar PDP da kuma baiwa ɗan takarar gwamnan jihar Katsina tuta, shugaban jam'iyyar na ƙasa Iyorchia Ayu ya ce.
Zai zo ya kara muku hanyoyin kilomita 1,000 ko 10,000 ma. Saboda haka, duk Allah ku zaɓi Lado, i gyara mun ƙasa Katsina, kuma na Najeriya kuma ba wani damuwa. Kun san abin da abokina ya yi lokaci da ya taimake Obasanjo. Saboda haka kowa ya san cewa akwai yunwa a ƙasarmu, kuma na ce wa ya kawo yunwa? Ku ne kuka kawo yunwa. An zo yi muku mugun karya wai za a kawo muku canji. Yanzu kuka canja ko za ku canja canja ko ba za ku canja ba? To a canja canja, a kawo Atiku Abubakar zama shugaba.
Shi ma a nashi jawabin, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina na jam'iyyar PDP, Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, ya yi kira ga al'ummar jihar Katsina da su fito ranar zaɓe domin marawa jam'iyyar PDP baya.
Sauran kujeru. Mun yi ma Allah maɗaukin sarki godiya da ya kawo wannan muhimmiyar rana. Mai girma ɗan takararmu kuma shugaban ƙasarmu da izinin Allah na gobe ya kawo mana ziyara a wannan gari nashi, wanda kowa ya san cewar Katsina gidan shi ce. Kuma muna godiya al'ummar jihar Katsina, kun nuna lallai Wazirin Adamawa ɗanku ne ya zo gida yadda aka karrama shi. A gurguje, mai girma shugaban ƙasa na gobe da shugaban jama'iyyarmu na ƙasa baki ɗaya da sauran manya-manya, ina tabbatar muku da cewa da izinin Allah muna sa ran Katsina ita za ta ɗaya a Najeriya wurin ba mai girma Wazirin Adamawa ƙuri'a insha Allah. Kowa ya ga irin yadda ɗan adam ya zo, duk da ma an zo an makara, mutane sun gaji saboda rashin tsaro na sassa wurare daban-daban ya sa wasu suka kama tafiya.
Saboda haka, mai girma, kamar yadda ka sani, matsalar tsaro ita ce wadda ta fi damun addabar al'ummar jihar Katsina da lalacewa da taɓarɓarcewar tattalin arzikin ƙasa, wanda da muka je yanzu muka gana da malamai, ka ƙara tabbatar da alƙawarinka na cewar za ka ba ɓangaren tsaro muhimmanci, za ka ba ɓangaren tattalin arzikin ƙasa muhimmanci, za ka ba da muhimmanci a ayyuka na ci gaba yadda kowa zai zamanto yana shiga yana tashi yana shiga ko ina a faɗin jihar nan ba tare da zulumin wani abu ba. Kuma ka tabbatar da cewar matsayin bodan nan boda ce wadda muna takama da ita wasan harkokin kasuwancinmu. Mai girma shugaban ƙasa na gobe, da izinin Allah, ya tabbatar mana da cewar da ya hau bisa wannan kujera, boda tana ɗaya daga cikin abin da zai buɗe domin kasuwanci ya farfaɗo ya ci gaba. Ya kuma tabbatar mana da cewar wutar lantarkin mu, wadda ita kaɗai ta isa ta ba jihar Katsina wuta da ma kewaye, shi ma zai ba ta muhimmanci da ya hau ba tare da bata lokaci ba, da dai sauran ayyuka.
Shi ma a nashi jawabin na maraba, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Katsina, Alhaji Lawal Magaji Ɗanbaci, ya ce.
Sanatocinmu, ‘yan majalisunmu, ‘yan majalisunmu, su ta assembly namu. Ubangiji Allah, ka taimaki jam'iyyar PDP. Allah, yadda ka tara mu a gurin wannan cikin amincewarka, cikin yardarka, Allah mun gode ma, mun gode ma. Allah Ubangiji, ka taimaki PDP. Allah Ubangiji, ka ba mu ikon lahi zaɓuɓɓuka gabaki ɗaya na ƙasar nan. Mun gode, mun gode, thank you.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu, daga ciki akwai gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Mr. Okowa, tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina, Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, da dai sauransu. Sai dai a wani ɓangaren, tsohon gwamnan jihar Katsina, Barista Ibrahim Shehu Shema, da tsohon shugaban jam'iyyar PDP, Honorable Salisu Yusuf Majigiri, da sauran magoya bayansu ba a samu ganin fuskokinsu wajen gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓen ba. Ɗumbin al'umma, maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Group.